Kashe kuɗi fiye da biliyan 25 wanda ayyuka ne da muka yi a cikin wannan ƙaramar hukuma. Kuma ko da yaushe a shirye muke da duk wanda yake son ƙarin bayani, mu ba shi bayani zahiran, mu nuna mashi abin da muka yi. Ba ma ƙarya, ba ma ƙarya, ba yaudara, ba cuta, ba cutarwa. Gana wutan NEPA wanda na riga na ba da kuɗi a zo a duba a gyara, na riga na bayar, ba wai zan bayar ba. Maganar tsaro, wallahi muna kai tsakaninmu da Allah. Abin da nake nema gare ku shine addu'a.
A yau Alhamis ne 11 ga watan 12 na shekara ta 2025 a garin Talatan Mafara, mai daraja gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Gwamna Dauda Lawal, da shi da dukkanin ayarin shi ya jagoranci wani gagarumin ayyukan alkhairi da aka gudanar a garin na Talatan Mafara. Ayyukan da aka gudanar guda huɗu. Ɗaya shine wanda mai girma shugaban ƙaramar hukumar mulkin ta Talatan Mafara, Honorable Yahaya Abubakar Yari, ya yi na samar da littattafan rubutu da sauran kayayyakin rubutu ga ƙaramar hukumar ko kuma ga dukkanin makarantu, kama daga na firamare da na ƙaramar sakandare na ƙaramar hukumar, wanda ya ce dukkanin wani yaro da yake a wannan ƙaramar hukuma zai amfana da waɗannan littattafai da sauran kayayyakin rubutu. Bayan wannan, mai daraja gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Gwamna Dauda Lawal, ya ziyarci katafariyar makarantar nan ta mallakar gwamnatin jihar Zamfara, wato university da ke a garin na Talatan Mafara, inda ya duba irin ayyukan da gwamnatinsa ta yi, wanda ya ce a wannan makaranta kawai gwamnatinsa ta kashe zunzurutun kuɗi har sama ga naira biliyan 15, wanda ya ce wannan aiki idan aka ida kammala shi za a yi alfahari da shi a faɗin jihar Zamfara. Bayan ya gama ziyarar aiki a wannan university, sai ya zarce a makarantar Abdu Gusau Polytechnic da ke garin Talatan Mafara. Ko da yake kafin makarantar sai da ya ziyarci katafariyar asibitin nan ta garin Talatan Mafara wadda aka kashe ma miliyoyin nerori. Ya jinjina wa wannan aiki da gwamnatinsa ke yi, wanda ya ce wannan aiki na wannan katafariyar asibiti zai zama abun alfahari ba wai a jihar Zamfara ba, a Najeriya baki ɗaya, domin kuwa wannan katafariyar asibiti za ta zama ta ɗaya a Najeriya. Ya ce ba ma za a san irin yadda wannan asibiti za ta yi da kasancewa ba sai an kammala shi wannan aiki kwata-kwata, wanda ya ce yana sa ran a kammala shi zuwa watanni 3 na farkon wannan shekara mai kamawa ta 2026. Bayan ya kammala ziyara a asibitin, ya wuce Abdu Gusau Polytechnic Talatan Mafara, inda a nan ma ya gudanar da ayyuka. Gwamnatin sa ta kashe biliyoyin nerori a wannan makarantar. Mai daraja gwamnan jihar Zamfara da shi da 'yan tawagarsa sun zagaya a wannan makarantar, kuma mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya yaba bisa ga yadda waɗannan ayyuka suke gudana a garin Talatan Mafara, inda ya alƙawarin cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da ayyukan raya ƙasa a faɗin jihar Zamfara. Yanzu dai bari in baku ku ga yadda mai daraja gwamnan jihar Zamfara da shi da 'yan tawagarsa suka share yirin yau kacokan wurin gagarumin ayyukan da gwamnatinsa ta yi a garin na Talatan Mafara. Da fatar a yi kallo lafiya.
Taimake ka, muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske da ka aje dukkanin ayyukanka ka shigo garin Talatan Mafara domin ƙaddamar da muhimmin aiki da ka umarce mu mu yi a wannan ƙaramar hukuma. Your Excellency, abinda ka sa mu yi ga yana mu yi. Mun yi littafi 250,000 ga dukkan ɗalibin da a Mafara Local Government, ɗan firamare da junior secondary school. Kowane ɗalibi zai sami ƙwara 10. Your Excellency, mun ba da mun sayo biruruka 10,000, pencil 40,000, cleaner 40,000, duster 40,000, ruler 12,000, school chalk katon 500, kujerun makarantu guda 500 masu mazaunin ɗalibi 1,500. Your Excellency, wannan bai ba komi ba ne sai abin da muka gada wurinka bisa ga ajandar da ka aza mu a kanta, cewa security, ilimi, lahiya, noma da walwala, jin daɗin jama'a da kuma gine-gine. Mafara, Your Excellency, ba mu sauka shoulder ba, muna kan titi. Your Excellency, Mun sayo babura guda 20 domin taimakawa ga ɗan sa kanmu na cikin gida, domin ƙara maka cikin taimakon tsaro da kake yi da fafutuka a jihar Zamfara. Your Excellency, mun ɗauki ɗalibai guda 85, ga su can cikin rumfa zaune gabanka, mun kai su domin su koyi karatun lahiya saboda matsalar insecurity. Dan an yi posting malamai daga cikin gari, ba su zuwa asibitocin ƙauye. Sai muka ɗauko daga kowane ƙauye mutum uku uku, masarauta gunduma 17, wanda shi ya bamu wannan adadi. Kowane yanki an ɗauko mutum uku don ya karanci allura da ba da magani, ya koma ya tsare uwaye da kakanni a ƙauye. Your Excellency, ba mu tsaya nan ba, mun gyara PHC Sauna, mun sa gadaje. Mun gyara PHC Murai, mun sa gadaje. Mun gyara PHC Jangebe, mun sa gadaje. Mun gyara Dauda Skiya, mun sa mata gado 20, mun yi mata installing solar, tana nan wuta a 24, kuma muna ba da magani kyauta. Yan jarida, ku je ku tambaya. Your Excellency, muna godiya da damar da ka ba ƙananan hukumomi har suke iya aiki irin wannan. Shekara 26 demokuraɗiyya take, ba a taɓa samun ƙaramar hukuma da take haka ba, ko gwamnan ta taho wata ƙaramar hukuma lokacin da haka. Da ba ka ba da kuɗi ko ba ka ba da dama ga ƙananan hukumomi da ku sani haka. Your Excellency, muna godiya Talata Mafara Local Government bisa ga ɗimbin ayyukan da ka yi mana, ko Mafara aka haife ka, iya abin da za ka yi mana kenan. Your Excellency, ka gina muna makaranta a cikin jami'a wanda adadin gine-ginen ya kai naira biliyan 13. Your Excellency, ka gina muna asibiti wanda adadin wannan asibiti ya kai naira biliyan 4 da miliyan 500. Your Excellency, ka gina muna, ka ba da kwangilar ginin ɗakin likitoci da kuma unguwar zoma da ma'aikatan jinya a cikin wannan asibiti a kan kuɗi naira biliyan 4 da miliyan 500, wanda asibitin Mafara ta samu kyautarka da kuma tausayinka na naira biliyan 9. Your Excellency, ka gina muna hanya daga Koloni, Ruwan Bore, Malam Bairu, Mirkiri, wanda kuɗin ta ya kama biliyan 4 da miliyan 500. Your Excellency, ka gyara muna, ka ba da aikin sakatariyar mu ga ta nan a kan naira miliyan 500. Your Excellency, ka ba mu kasuwa sabuwa ga ta nan a kan naira miliyan 370. Your Excellency, ka gyara muna primary school da secondary school guda 65 a cikin ƙaramar hukumar Talata Mafara. Your Excellency, ko da aka heka iyaka abin da za ka yi mana. Muna godiya ƙwarai. Allah taimake ka. Matsayina na wanda ka sa ya wakilci Mafara, akwai ɗan saƙo wanda ya da tara bai kira 10 ba. Allah taimake ka, akwai wata unguwa Tudun Wada. Wannan titi ya Excellency, na sani bisa ga rahamarka da jinƙayinka ga talakawa, na san wannan titi insha Allah sama ka gama shi. Your Excellency, ka san duk inda ka ga yi walle to na kaka swakata. Ga masallaci nan wurin ga walle na ka swakata ya. Your Excellency, mutanen Talatan Mafara suna ƙara maka godiya, kuma muna fama da wata matsala wadda kai ka iya shiga tsakani ka yi muna maganinta, matsalar wutar lantarki. Muna da wuta a nan Yabawa, akwai wuta ashe, amma wuta a da aka ba mu. Don Allah taimake ka, ka yi magana da sama, sama ta yi magana da ƙasa. Muna godiya ƙwarai, Allah saka da alheri, Allah mai da kai gida lafiya.
Na farko, muna godiya ga Allah Maɗaukin Sarki mai kowa mai komi da ya kawo mu wannan rana, wadda rana ce da za mu ƙaddamar da littattafai da sauran kayayyakin neman ilimi A wannan local government wanda Honorable Chairman Yahaya Abubakar Yari ya yi, kuma yau ɗinnan zan kaddamar da su da ikon Allah. Muna godiya ga Honorable Chairman saboda mai ilimi yana da mahimmanci. Yau duk abubuwan da ke gani muna yi saboda ilimi ne. Idan babu ilimin nan akwai rauni, shi yasa ilimi ake bashi wannan mahimmanci. Yau duk duniya ba ka yin komi idan ba ka da ilimi, ko da za ka yi ragagge ne. Saboda haka ilimi yana da mahimmanci, kuma shi yasa mu ma a ƙarƙashin wannan gwamnati muke ba ilimi mahimmanci, kuma muna kira ga yaranmu maza da mata a kula da harkar ilimi. Alhamdulillah, kamar yadda ne maku alkawari, yau dai a cikin Talatan Mafara ina tabbatar maku mun kashe kuɗi fiye da biliyan 25, wanda ayyuka ne da muka yi a cikin wannan ƙaramar hukuma. Kuma ko da yaushe a shirye muke da duk wanda yake son ƙarin bayani mu ba shi bayani zahiran, mu nuna mashi abin da muka yi. Ba ma ƙarya, ba ma ƙarya, ba yaudara, ba cuta, ba cutarwa. Yau ƙaramar hukumar Mafara, kamar yadda chairman ya bayani, mun gyara makarantu na primary da na secondary school da makamantansu. Yanzu haka in na wannan gurin, da ikon Allah zan je university. Na san a university na yanzu haka mun kashe kuɗi fiye da biliyan 15. Dalili kuwa shine dole ya zamanto muna da tamu university a Zamfara, wanda ko da ka kasa samun shiga jami'o'i da ke cikin Najeriya, mu za mu ɗauke ka a jami'ar mu. Banda jami'a, akwai Abdu Gusau Polytechnic, wanda ita ma mun sa ɗumban kuɗaɗe da ake gyarawa saboda harkar ilimi. Ga kasuwa nan mun maku a Talatan Mafara. Yanzu haka da nike wucewa lokacin damina, na ga yadda cikin garin nan yake yamutsewa saboda babu magudanar ruwa. Saboda haka na yi muku alkawari cewa zan muku magudanar ruwa ta zamani, wanda tun daga farkon Talatan Mafara har ƙarshen Talatan Mafara, yanda in damina ta zo ba ku da shan. Sannan da chairman yake magana, ya roƙi a yi masu wani titi na Tudun Wada. Ko shekaran jiya na yi magana da ɗan majalisar ku Basko Shamsuddin, wanda shi ma ya roƙa, ya ce yana son a yi masa wani titi. To na amsa masa cewa zan yi wannan titi da ikon Allah. Akwai abubuwa da yawa na ci gaba da muka kawo a wannan ƙaramar hukuma da kuma duk ƙananan hukumomi 14 da ke cikin jihar Zamfara, wanda lokaci zai yi da za mu yi muku bayani. Magana wutan NEPA, ko jiya ban ma san da wannan matsala ba, amma kwamishina na ƙananan hukumomi jiya da daddare wajen 12 dare ya mun maganar wuta a Talatan Mafara da Maradun da Mayanci da makamantansu, wanda na riga na ba da kuɗi a zo a duba a gyara. Na riga na bayar, ba wai zan bayar ba, na bayar. Duka inda ke da matsalar transformer, yanzu haka da nake shigowa Ɗan Baza sun mun magana transformer. A chairman local government, kana nan ko? Ahmed Yandi, a tabbatar da cewa kafin ƙarshen sati ina an zo an sa masu transformer ɗin ta Ɗan Baza, insha Allah. Ma ta sabuwa.
Saboda haka muna ƙara godiya kuma muna cikin farin ciki kamar yadda na gan ku cikin wannan farin ciki. Muna yamma duk 'yan uwanmu da shugabanninmu da jami'an tsaronmu da samarinmu mata da maza godiya bisa ga irin haɗin kai da ake bamu. Abubuwa a hankali za a yi su sannu sannu insha Allah. Ku ina ji kuma ina rubutawa, na san da su. A ɗan bamu lokaci, muna yi a kan tsari insha Allah, amma za mu kai ga wannan gaba in Allah ya. Saboda haka muna godiya, kuma ina ƙara godiya ga chairman Yahaya Yari bisa namijin ƙoƙari da yake yi na kawo ci gaba a wannan ƙaramar hukuma, wanda su ma sauran camominmu suna nan, kuma duka ina ganin irin namijin ƙoƙarin da suke yi na kawo ci gaba a ƙananan hukumominsu da ikon Allah, wanda ba za mu tsaya ba sai dai abin da ya gaba insha Allah. Maganar tsaro, wallahi muna kai tsakaninmu da Allah. Abin da nake nema gare ku shine addu'a. A rinka mana addu'a, a sa jihar Zamfara cikin addu'a. Malamanmu da ke wannan wuri da sarakuna, ina roƙonku a sa Zamfara cikin addu'a cewa duk wanda yake da hannu a matsalar tsaro, Ubangiji Allah muna roƙonka, ka san su, mu ba mu san su ba, Allah ka mana maganin su, Allah ka kaskanta su kowane ne. Kuma zan amfani da wannan dama in roƙi malamanmu da ke wannan wuri cewa idan sun yi sallah su roƙa ma Zamfara zaman lafiya da ci gaba. Muna roƙon su in ma za a fara alkunut, don Allah a yi, don Allah ya kawo mana gaggawa ta maganar tsaro a wannan jiha tamu. Jami'an tsaronmu suna bakin ƙoƙarinsu. Mun san inda matsaloli suke, kamar yadda mai girma tsohon gwamnan Sokoto ya magana cewa da yawa matsalolin ba daga mu bane ba, daga can ne, su sun sani ko mun gaya masu. Saboda haka ya rage gare su yanzu. Mu kamar yadda muka faɗa, ba gudu ba ja da baya. Saboda haka ina godiya, Ubangiji Allah ya saka da alheri, kuma ina fata yadda kowa zo lafiya wannan wuri, Allah mai da kowa gida lafiya cikin annashuwa. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.